أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na koyon harshen Larabci, wanda muke yin darasi a cikin littafin Durusul Lughatul Arabiyya. Wannan shine darasi na 9. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali, wanda ya, kamar yadda muka faɗa, yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da ɗorawa a cikin darasi na 5 na cikin wannan littafin. Za mu ƙarasa ɓangaren da ba mu ƙarasa ba. Kamar yadda aka yi bayani cewa wancan karan, in muka zo sabon darasi za a yi bayani mai faɗi a game da hamzatul wasal da kuma hamzatul qata', wanda muka sa ɗan yi bayani kaɗan a cikinsu a darasin da ya gabata. Na kafin mu shiga mu fara da cikin tamrin, sai mu fara duba, wato mu fahimci menene hamzatul wasal da kuma mecece hamzatul qata'. Wato hamzatul wasal, ko mu ce alhamza, ta rabu gida biyu. Ta rabu gida biyu, wato akwai hamzatul wasal da kuma hamzatul qata'. To hamzatul wasal, in aka ce dai alhamza, ba abin da kawai ake nufi wato alif, wanda muke cewa alifun ba'un, wato wannan alif ɗin to yakan zo a cikin kalma, yakan kasance ana ce mai hamzatul wasal ko kuma a ce mai hamzatul qata. To hamzatul wasal, malamai suka bayyana suka ce hiya allati tadhharu fi nutqi fi nutq, hiya allati tadhharu fi nutq fi bid'il kalam. Wato ita ce alhamzar da take fitowa ko take bayyana a cikin bayani, a cikin zance, fi nutq, a cikin zance ko furuci, fi bid'il kalam, a farkon zance. A farkon zance idan zaka ga ta fito fi bid'il kalam. Amma me? Walakinnaha la tadhhar, sai da ita la tadhharu athna'al waslihi, la tadhharu asna'a waslihi, sai da ita ba ta bayyana a yayin sadar da shi, sadarwa da wata harafin ko wani harafin, musamman harafi wanda yake as-sakin, wato mai sukun. Wannan ita ce hamzatul wasal. Sai misali. Misali da za mu bayar shi ne yanzu, misali kamar yadda muka gani, ibn, ibn, ibn. Kaga a nan a farko mun faɗe ta, muka ce ibn ko ism ko istighfar, istighfar. Duk gata ta fito. Ita ba ta da ramzi na hamza, wato ba za ka sa mata wannan alhamza, wato hamza a kanta ba, kamar ka ce alifun kaga da hamza ko bil kasra. Ba ta da wannan ramzin, ba ta da wannan. Don haka ba za ka yi mata alhamza ba, wannan ta kai ko na ƙasa. Sai dai haka za ka ganta ta fito iya karan karan, banda wannan ɗora, banda hular ko kujerar alhamza. Kamar yadda muka gani a wannan misalin, gashi in ka ce ibn a nan ta bayyana, amma in ka ce ism ita ma ta bayyana. In ka ce istighfar shi ma ya bayyana. To amma ka ce masmu, in ka ƙara da wani abu, kaga nan ba ta zo a farkon kalma ba, sai ka ce masmu. In ka ce masmu, ta zo a tsakiyar zance, masmu. Kaga a nan bayan da za ka yi ka faɗe ta. Larabawa ba sa cewa ma ismu, yauwa, ma ismuka ba daidai ba ne, sai dai masmuka. Wannan shi ne abin da ya tabbata yadda Larabawa suke faɗar zancensu. Kuma in za ka yi abu sai ka yi irin yadda masu shi suke yi. Masmuka, ja'a ibn Muhammadin wa ibn Hamidin.
Kaga a ciki da ya zo ja'a ibnu Muhammadin wa ibnu Hamidin, ba ja'a ibnu Muhammadin wa ibnu Hamidin ba, a'a, wa ibnu Hamidin. To wannan shine abin da za mu fahimta dangane da wato hamzatul wasl, cewa ita tana bayyana a farkon zance amma a tsakiyar zance ba ta bayyana. To sai kuma hamzatul qata. Mecece hamzatul qata ko menene bambancinta da hamzatul wasl? Hamzatul qata. Ita hamzatul qata suka ce hiya allati tadhhar, hiya allati tadhhar, hiya allati tadhhar fi an-nutq. Hamzatul qata hiya allati tadhharu fi an-nutq. Sai ɗalibai su lura da bambancin da za mu faɗa a wannan. Hiya allati tadhharu fi an-nutq fi bida'il kalam. Fi bida'il kalam. Saɓanin waccan, wato ita ce wacce take bayyana a cikin furici a farkon kalima, a farkon bayani ko a farkon magana ko a farkon kalma. Fi bida'il kalam. Amma kana kuma me ga bambancin, to shine wa fi waslihi. Waccan ba ta bayyana a wasalin zance idan ka sadar da zance, amma ita wannan tana bayyana a cikin sadar da zance. Wa fi waslihi, misali za ka ce akhadha, ko ka ce ajaba, ko ka ce anna, ko ka ce inna, ko ka ce arnabun. Idan muka lura za mu ga ita wannan tana da ramzi. Ramzi wato tana da wannan hular ta hamza ko a kujerar alhamza idan ta zo a matsayin kasara kenan. Ka sa mata kasara za ta zama kujera, amma ko fataha ko damma tana zuwa da hula ne ta alhamza. To wannan shine bambancin su. Amma yanzu bara mu sa ta a tsakiyar zance ko mu gani. Alimtu anna Allaha, alimtu anna Allaha, anna Allaha ghafurur rahim. Kaga ta zo ta bayyana. Alimtu anna Allaha ghafurur rahim. Gashi nan ta bayyana. Ko mu ce me? Ko ka ce ja'a Muhammadun wa akhadha al-ja'iza. Ja'a Muhammadun wa akhadha al-ja'iza. Wa akhadha al-ja'iza. Wa akhadha al-ja'iza. Wa akhadha al-ja'iza. Wato Muhammad ya zo kuma ya karɓi kyautar. Wa akhadha. Kaga ka ce wa akhadha ta zo, amma can da muka ce wastaghfara. Wa akhadha can kuma wastaghfara. Bambanci a can bata bayyana ba, amma a nan duk da yake a tsakiya ta zo ta bayyana. To wannan shine a takaitaccen bayani game da hamzatul qata da hamzatul wasl. Sai mu ɗan maimaita, wato hamzatul wasl ita ce wacce take bayyana a farkon furuci amma ba ta bayyana a cikin yayin da aka sadar da shi da wani abun. Ita kuwa hamzatul qata ita ce wacce take bayyana a farkon furuci kuma take bayyana a cikin tsakiyar wato furuci ko zance. Sai don ɗalibai su ringa fahimta bambancin tsakanin hamzatul wasl da hamzatul qata, idan ta zo za ka ce, za ka haɗa ta da kamar wawan ko fa'un, ka haɗa ta tare.
Da wato wannan kalmar, sai ka ga ka furta ta ka gani yaya zai yi. In ka faɗa kamar misali istaghfara, sai ka haɗa ta da wawan ka ce wastaghfara ko fastaghfara, kaga ta ɓuya. To tunda ta ɓuya, wannan hamzatul wasal ce. Amma in ka ga kalma kamar arnabun, sai ka ɗora wawun ka ce wa arnabun ko fa arnabun. To wannan ya nuna cewa in dai wannan alif ɗin in ta yi shiru ba ta fidda ma'ana ba, to wannan tabbas kalmar ta kasance, wato wannan hamzar ta kasance hamzatul qata. Da fatan an fahimta. Sai abin da ɗalibai za su lura shine ita hamzatul wasl idan an zo ana bayaninta, takan zo ne da kasra a bisa janibin ko mafi aksarin lokaci, kamar istaghfara, istaghfara, istaqama, istauda'a, haka dai za su zo. Amma takan zo wani sa'in ta ɗauki damma kamar udhkur, fadhkur. In ka ƙara fa'un za ka iya cewa fadhkur, fad'u. Kaga dai ta ɓuya, amma in ka faɗe ta ita kaɗai za ka ce udhkur in ta zo a farko, ko ka ce ud'u. To takan ɗauki kasra, takan ɗauki damma, ya danganta da yadda ta zo, amma mafi aksari tana ɗaukan kasra ne. Sai abin da za mu fahimta shine da hamzatul wasal da hamzatul qata suna shiga cikin al-ism wal fi'il da harf. Al-hamzatul wasal da hamzatul qata tudkhal, suna shiga dukansu su biyun. Tudkhal fil ism, tudkhal ala al-ism wal fi'il wal harf. Za ka faɗa kalma ka ga ta zo, misali in ka ce na isim, kamar yadda muka faɗa, muka ce za ka iya cewa al-itqan, itqan, wannan kaga isim kenan, ko arnab, hamzatul qata. Amma in ka zo yanzu fi'il, za ka iya cewa akhadha ko ittakhadha. Idan ka zo harf kuma inna, anna, duka wannan harf ne. To hamzatul wasl wa hamzatul qata tudkhal ala al-ism wal fi'l. Wannan yana da muhimmanci ɗalibai su fahimta. Tudkhal ala al-ism wal fi'l wal harf, duka za ka iya samun ta a ciki, duka hamzozin guda biyu. Da fatan an fahimta. Sai mu koma cikin darasi. Malam ya ce a sahihi tarkibat taliya, wato ka gyara wannan tarkiba, wannan jeri da ya zo. Na farko alƙalamu talibu, alƙalamu da kuma at-talibu, alƙalamu at-talibi. Yana da kyau ɗalibai su fahimci cewa wato shi mudafun baya karɓar alif da lam, sai dai ka ce qalamu talibi. Wannan alif da lam ɗin baya karɓar ta, wato shi mudafun ilai, sai dai mu ce me qalamu talibi. Sai bintu hamidun. Bintu hamidun muka ce mudafun ilai majrur ne, na haka zai sai dai ta zama bintu hamidin, bintu hamidin. Sai ismul waladi, sai na aka rubuta ismul walada, sai ka gyara ya zama ismul waladi. To haka dai sai ɗalibi ya ƙara sauran guda ukun. Malam ya ce iqra waktub ma'a dabdi awakiril kalimati, ka karanta ka rubuta tare da lura da ƙarshen kalma. Anan za mu faɗa sai mu ce ya aliyun, ya abbasun, shaykhun, ya shaykhu, ya rajulun, ya sir, ya sirun, ya ammarun, doktor, ya doktorun. A nan malam ya kawo mana tambihi ne, ko na ce faɗakarwa ce ta abin da ake kira da annida, wato kira, kiranye. In za ka kira mutum, za ka haɗa, kana so wato ya lura da abin da kake, kana so ya Maido da hankalin shi gare ka kenan, zaka gaya mai wani abu. Ya Aliyu, ittaqillah. Ya Abbasu, aqimis salah. Ya shaykhu, irham ad-du'afa. Haka. To a nan akwai ɗan bayani da ya kamata shi ma mu yi a game da annida, wato kiranye. A Larabce in aka ce annida, ana nufin talbul intibah, wato neman lura ko wato neman maido da hankali. Ɗalibul intibah, kana so mutum ya dawo da hankalin shi gare ka. Wal iqbalu alaina, da kuma wato gabato mu min shakhsin akhar, wanda muke neman wani daban, wato shakhsin akhar, wato wani daban ya wato gabato mu ko ya lura da abin da muke so mu faɗa masa, bi harfin, da harafi, ya kuna ma'anahu ad'u, wanda ma'anar shi take nufin ad'u, wato ina kira, ad'u ina kiranka, ya Muhammadu, wato Muhammad ina kiranka. Shine ya haɗin abin da take nufi. Sai mu maimaita mu ce al-nida'u talbul intibah wal iqbal alaina min shakhsin bi harfin yakunu ma'anahu ad'u. Wato annida shine neman maido da hankali da kuma fuskantar mu wanda muke neman wani yayi tare da amfani da harafi, wanda ma'ana harafin nan shine ina kira. To annida ya rabu gida biyu. Annida ya rabu gida biyu. Annida ya rabu gida biyu. Akwai na annida'ul qarib da kuma annida'ul ba'id. Zaka kira wanda yake kusa da kai, a Larabci kalmomin da suke amfani da su sun bambanta da wanda yake nesa da kai, shi ma kalmar da ake amfani da ita ya bambanta. Sai mu duba mu ga to wane kalmomi Laraba suke amfani da su in za su kira na annida al-qarib, in za su kira wanda yake kusa da su me suke cewa annida'ul qarib. Kalmomin harafin ko tunda mun ce da harafi ake amfani, to harafin sun rabu gida biyu. Na farko akwai alif, a. Sai ka ce misali a Muhammad, a Muhammad, a Muhammad, wato ya Muhammad, wannan yana kusa da kai kenan. Ko ka ce ai, ai, sai ka ce me? Ai Aliyun, ai Aliyun, wato Aliyun, ai Aliyun, a Muhammadun. Amma ba a cika faɗar haraka ta ƙarshen wato kalmar ba, ba a cika faɗa ba a zance, akan yi takfifi. Sai ka ce a Muhammad, ba a cika cewa a Muhammadun ba, amma duk wanda ka ji ya ce a Muhammadun ya yi daidai. Kawai abin da ba ma so a faɗa shi ne a Muhammadin ko a Muhammadan. Wannan kuskure ne wanda zan ɗan yi bayani a nan gaba. Wannan shi ne kenan batun annida alƙarib. Muka ce akwai a alif, akwai kuma ai. Sai annida'ul ba'id, idan za ka kira wanda yake yana nesa da kai, shi ma za ka yi amfani da harafai wanda suke sun sha bamban da na waɗannan. Na farko shine za ka ce a, za ka sa damma akan alif ɗin, sai ka ce a, a Muhammad, a Muhammad, a Muhammad, yana nesa da kai kenan. Ko aya, aya Muhammad, aya Aliyun, aya Abbasun. To haka. Ko ka ce ai, ai, ai Ahmad, ai Ahmad, ai Ahmad. Ko ka ce haya, haya, haya Maryam, haya Maryam, haya Maryam. Wannan kenan. Sai kuma harafi guda ɗaya wanda shi ya yi tarayya, yadda malamai suka samu saɓani, sai dai abin da yake fi inganci shine shi ya yi tarayya, ana amfani da shi a nida'ul qarib da kuma nida'ul ba'id. Za ka kira wanda yake kusa da kai, za ka kira wanda yake nesa da kai, shi duka ya haɗa. Wannan harafin shi ne ya, wanda shi ne muka fi sani, ya, nida'ul qarib wal ba'id. Annida Lil qarib wal ba'id. Sai mu rubuta shi mu ce shi kaɗai, lil qarib wal ba'id. Wannan harafin shine ya, ya Muhammad, ya Maryam quniti li rabbik, ya Muhammad, ya Aliyu, ya Fatima. Wannan kenan. To sai menene kuma hukuncin nida ko i'rabin harafin kalmar da aka kira da ita? Idan ka yi kira ka ce ya Muhammadu, yana ɗaukan damma ne a ƙarshe. Harakar shi shine damma, ya Muhammadu, ya Muhammadu. Amma idan kai haɗa kamar yadda muka faɗa, muna da idafa. Idan kana da idafa, misali idafa ta Rasulullah, Rasulullahi, Rasulullahi, Rasulullahi. Amma idan ka haɗa me ka yi annida ya, to wannan yana canzawa. Rasulallahi yanzu ya zama Rasulallahi, ya Rasulallah. In ka ce ya Rasulullah ka yi kuskure. In ka ce ya Rasulullah ka faɗi, sai dai ka ce ya Rasulallah. To wannan abin da ya zo mai idafa kenan. Yabna Ahmad, yabna Aliyin, yabna Abbasin, haka yabna Umar. Shi Umar suna ne wanda yake mamnu'un lissarf, wanda karatu ne na gaba. To haka dai, da fatan ɗalibai sun ɗan fahimci wannan ɗan tambihi da aka yi ɗan kaɗan. Sai mu ci gaba da karatu a cikin littafi. Malam ya kawo tambaya ya ce, iqra al-misal al-ati thumma kawwin as'ilatan mithla mushiran ila suwar taliya. Wato karanta wannan misali da zai zo, sannan ka haɗa tambaya. Yanzu ɗalibi ake buƙata ya haɗa tambaya da kansa, yana nuni ga wannan hoto da ya zo. Yanzu wannan gashi malam ya ba da misali, wannan ai littafi ne ko? Sai muka ce kitabu man haza, littafin wane ne wannan? Kitabu man haza. To yanzu ga alƙalami, sai mu ce me? Qalamu man haza, qalamu man, qalamu man haza. Sai ga riga ga kuma gida, sai mu ce me? Qamisu man haza, qamisu, tunda riga sunanta qamis, qamisu man haza, man haza. Wa baitu man zalika, wa baitu man zalika. Wato wannan rigar wace, wancan kuma gidan wane ne. Wannan kuma gado ne, as-sarir. Sai ɗalibi ya haɗa kalmar da kansa. Sai ism. Yanzu kaga wannan hamzatul wasl ce tunda ta zo, babu wannan ramzin a kanta, babu wato hula ko kuma kujera. Ism da ta zo a farko sai muka ce ismul waladi, kaga ya fito ismu alwaladi Muhammadun, ismul waladi Muhammadun, ismul waladi mubtada, Muhammadun khabarul mubtada, sunan yaron Muhammadu. In ka ce mana sunan yaron za mu buƙaci ƙarin bayani, sai ka ce Muhammadu shine labarin sunan yaro. Shi yasa ismu yake da damma, alwaladi saboda mudafun ilaihi ne sai ya karɓi alkasra, Muhammadun da kabar ne sai ya ɗauki damma, sai ka ce ismul waladi Muhammadun. Wasmul binti Zainabu, wasmul binti Zainab. Kaga yanzu da hamzatul wasl ta zo a cikin aka yi ittisalin ta, kai haɗa ta da wani harafi sai ta kasance ta ɓuya, sai ka ce wasmul binti Zainabu. Ismul mudarrisi Hamidun, masmul mudiri. Wato sunan malamin Hamid, to yaya sunan almudir, wato headmaster? Sai ibn, Ibnu Khalidin fil madrasati wa ibnu Hamidin fil jami'ati. Wato ɗan Khalid yana cikin makaranta kamar firamare ko sakandare, ɗan Hamid kuma yana jami'a. Ibnul mudarrisi fil fasli, aina ibnul mudiri? Ibnul mudarrisi fil fasli, ɗan malami yana aji. Aina ibnul mudiri, ina ɗan headmaster? Sai malam ya ce iqra ma yali mura'iyan qawaidin nutqi hamzatul wasl. Wato ka karanta wannan kalmomi da za su zo kana tare da lura da ƙa'idoji na furicin hamzatul wasl. Ibn Muhammadin fil Iraqi wa ibn Hamidin fil Hindi. Kharaja ibn Dabibi min al-baiti, Dhahaba ibnu tajiri ila suqi. Ismul muhandisi Faisalun. Wasmu tabibi Mas'udun. Masmur rajuli? Ibnu man anta? Ana ibnul waziri. Wannan na karanta ne da ƙa'idar, sai ɗalibi shi ma ya karanta da kanshi sabida ya fahimta. Sai sababbin kalmomi wanda muka tarar a cikin wannan darasi, wanda na wuce su wasu a cikinsu a shi tamrin na baya, sabida ɗalibi ya mai da hankali ya fahimci wannan. Alkalimatul jadida, sababbin kalmomi. Na farko ar-rasul, manzo. Al-ka'aba, ka'aba, wannan kowa ya sani. Al-ism, suna. Al-ibn, ɗa. Al'am, kawu na ɓangaren mahaifi. Al-khal, kawu na ɓangaren mahaifiya, wato ƙanin mahaifi ko wan mahaifi shine al'am. Al-khal kuma ƙanin mahaifiya ko wan mahaifiya shine al-khal. Al-haqiba, jaka. As-sayyara, mota. Ash-shari', titi. Mughlaqun, a kulle, kullalle. Tahta, ƙarƙashi. Hunaka, a can. Sai al-muhandithu, wato injiniya. A nan ne muka zo ƙarshen shirin wannan darasin. Sai mu mai da hankali mu a taƙaice me muka karanta a wannan darasin. Na farko mun ga at-tarkibul idafi, wato mun ga al-mudaf da kuma wal mudaf ilai, al-mudaf da mudafun ilai. Bayan haka mun ga hamzatul wasal, mun ga hamzatul qata. Sannan kuma mun ga annida, annida'ul ba'id da kuma annida'ul qarib. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Yan uwa, kar a manta da mu a cikin addu'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.